أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Suratul Mutaffifin haka akan ce mata, haka akan ce mata Tatfif, kuma Suratul Tatfif na ce Suratul Mutaffifin. An ce makiya ce, amma an ce a wani kauli an ce madaniya ce, kuma ta yi kama da lalle da madaniya din ce, sai dai ayoyi 8 na ƙarshe daga innal ladina ajramu su ne ayoyin Makka. In ba ka ba lalle maganan tafi hukumci ne, kuma hukumce hukumce ba mu san sun zo a Makka ba, a Madina suka zo. Ya yi kama da haka nan cewa waɗansu ayoyinta na Madina ne, kuma mafiyan ayoyinta daga innal abrara, innal ladina ajramu kai, innal ladina ajramu zuwa ƙarshen sura aya 8 su ne na Makka. Wa wani ƙauli shikenan khalas, ba rikici. Ko ka ce makiya ko ka ce mata makiya, amma akwai ayoyin Madina khalas. Haka kuma sauran da yawan surori makiya ana samun ayoyin Madina, madaniya ana samun ayoyin Makka. Wailul lil mutaffifin, bani ya tabbatar ma masu tantan kwarewa, masu tantan kware ma mutane haƙoƙinsu. Su wane ne wannan? Allazina idza iktalu ala nasi yastawfun, su ne waɗanda in suka yi awo akan mutane, akan mutane zai ma'ana ya zuwa gari kansu kenan, wato su suka je su auno kenan. Yastawfun sai su nemi a cika musu. Idan ya zama alan nasi ma'ana lahu, yawa in abin gare su ne akan wasu to sai su cika, wa ko su biɗi a cika musu kenan. Yastawfun su biɗi a cika musu. In sun je su suna neman su auno sai su nemi a cika musu famfam, su karɓo shi cikakke. Wai za kaluhum aw wazanuhum yakhsurun, in kuma za su aunar masu mutanen, ko da yake awo iri biyu ne, akwai awo na cikawa, akwai awo na nauyi, akwai na kamfata. Fakam da muka ce awo da Hausa muna nufin na kamfata ne, amma yanzu har ma wanda ake yi na cikawa duk muna ce mashi awo ne. Kamar yadda ake sai da man fetur masara, ana zubawa ne a ce lita kaza ko galan kaza ko jarka kaza, to ya zama shi ma kai. To wanda ake ɗora a sikeli fa a ga nauyi kamar na buhu ne ake ce mishi ma awo, shi ma ake ce mishi. Kaga awon ma muna iya cewa iri uku ne, akwai na zubawa da shi ne na kamfata da ɗaya wanda za a cika wani abu, sawa'un mudu ne ko ma menene wanda ake cika shi ya zama kai. To shi kuma wanda ake ɗora shi a ga nauyinsa a ce kilo kaza, shi kuma shi ne wazar. To idan za su aunar, duk dai awo muke ce mashi da Hausa, in za su wa idza kaluhum aw wazanuhum, in za su aunar musu sawa'un na kamfata ne ko kuma ɗora nauyi ne, yuksirun sai su tankware. Wato in su in sun ne in suna in gare su ne sai su nemi a cika musu, in ga wasu ne sai su tankware. Yawa. To ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, su irin waɗannan mutane masu irin wannan ɗabi'a ta karɓa cikakke da bayarwa tankwararre, ba su sakankance ne ba, zan ne kan zo da ma'anan sakankance. Su ba su sakankance ba zato ba ne na, ba su sakankance cewa za a tashi su ba, waɗanda ba su sakankance cewa za a tashi su ba, wato bayan mutuwa. Liyaumin azim, ga yini babba, babban yini. Ok, ba su san nan za a tsaya a hisabi yau mai qumun nasu li rabbil alamin.
Ranar da mutane za su tsaya ga ubangijin talikai. Yawa, wayannan mutane ya zaton su ranar sun ɗauka shi kenan, idan ka je ka auno ga kanka a cika maka famfam, in ka zo za ka miƙa za ka sayar, misali kamar za ka je ka auno ka auna, in ka je karɓowa ka ba a gaba ka cikakke, in ka zo bayarwa ka tankware don kila kai ka ɗibi haƙoƙin waɗansu. To shi irin masu aiki irin waɗannan shine ake cewa, to Allah ta ake cewa ba su sakankance cewa za su tashi ne ba ranar ba su sakance za a tashe su ba ne daga matattu ga babban yini ranar tsaya gaba ga Allah. Ba su sakankance ba ne, sun ɗauka kamar kayan aiki shikenan, ka samu da yawa, ka amfana, ka ji daɗin ka, ka ɗauka shikenan shikenan. In an mutu ba za a tashi ba ne, ba hisabi ne. Ya buga shi a bayan mun karanta kiraman katibi ne almuna ma ta faru. Wato yayin da kuke wannan aikin kuna ganin ku kamar kuna ganin kun amfani kanku ne, na'am, haka kuke kallo, amma ana rubutawa. Ranar da za a yi sakamako ma za ku kuma cuci kanku ne. Da yawa masu fassaran wannan kullum suka fassara shi, su fassara shi da awo na tsaba wanda ake zubawa da mudu ko tiya, shi kenan sai magana ta ƙare. To ba mu ce maka masu zuwa su siyo a kasuwa su nemi a cika musu fam fam fam, in sun zo sayarwa su tankwara mudu, ba mu ce maka ba shi ake nufi ba, amma abin ya fi haka faɗi, abin ya fi haka faɗi. Nan ya ce wailul lil mutaffifin, ya ce mubkhisina, mubkhisin, bahas shine tankwara. Yace alladhina yabkhasuna al-mikyal wal mizan, masu tankware abin awo. Mikyal shine kamar mudu din kenan, wanda suka mokaɗa shi ko su yi da wani ba wanda yake ba ainihin wanda shine aka ce amfani da ba, ba matsakaicin mudu ba, standard wanda aka ce da shi za a amfani da, sai kama da shi amma bai kai shi ba, ko su tankware shi, ko kuma mizan shi kuma akan ɗaure shi, kamar masu sai da mai sukan yaka nan, sukan ɗaure shi ta mau. Idan suka ba suka ɗaure ba, sukan sake shi ne ko suna ba mutane ne, ya suke shi ɗaure shi suke yi, suna saki ne, sai kawai tafi sar, sai kaga har tanki ka ci litan da ya kamata ya cika maka tanki, amma kuma bai cika tanki ba, amma duk ya ce kawo kuɗi kan, saboda ya tafi sar, sun sake shi kenan. In kuma su za su je su auno, sai su ɗaure shi, kamar masu ɗaure mitan nefa, tamo tamo sai ya riƙa wucewa. Ko kuma yanzu ma kuma su yi bypassing ɗin shi ba. Wannan wasu ma'aikatan nefa suke gaman gidan ministan wannan zai ba laifi in na faɗa, ministiya ce ita da ke ministiyan power duk da ita ma ta yi bypassing mitanta a gidanta, baya nunawa. Su ma'aikatan suka gani cewa ita ma ta tankware mita. To shi ne ka gani, ko kuma a ɗaure shi ta mutum mai daina rubuta yadda ya kamata. Wanda yake yanzu akwai wanda yake awon da kanshi suna sa sai su tsallake shi kawai. To duk wannan hanyar cin haƙƙin wani yawa shine. To daga Imam Bakir ya ce wannan ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ne yayin da ya gabato Madina. Kaga wannan ya zo Madaniya kenan. Yace lokacin su mutanen Madina suna wannan mummunan hali na tankwar mudu, to daga nan sai suka kyautata aikin awo, haka dai na tankwara. Yace kuma wailu, kalman wailu, ya ce nan mai shi ba ainihin shi wala Allah shi Faidar Kashani mai tafsirin yake cewa balagana wallahu alamu annaha bi'run fi jahannam. Mu labarin da ya zo mana dai Allah kuma ya sani dai rijiya ce a jahannama. In ka ji wailu kan ce ko zanzamo ne a wuta. Yau.
A cikin Kafi daga Imam Bakir alaihi salam ya ce wannan ta sauka dangane da awo ne, kuma ya ce wailu ko mu ba mu taɓa sanin an sa wailu ba sai ga kafir. Allah ta'ala yana cewa wailul lil ladina kafaru min mashhad yawmin azim. To duk kaji an kira wailu, to wuta kenan. Mukan ce bani bani ya tabbata, ko kuma kaico ko tir. To amma yana akwai ruwayan cewa wailu ɗin nan kwazon zamo ne a wuta. To tambaya, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun? Waɗannan ba zato ba ne, ba su sakankance ba. A cikin Dabrasi, ihtijaj na Dabrasi daga Amirul Mu'minin, hadisi mai tsawo, yana magana da wani yana dangane da tawili, yana gaya masa, ya ce yana cewa da shi: rubba shay'in fi kitabillahi azza wa jalla yakunu ta'wiluhu ala tanzilihi wala yashbu ta'wiluhu kalam al-bashar wala fi'l bashar. Yace da yawa abu a cikin littafin Allah azza wa jalla yakan zama tawilin sa akan tanzil ɗinsa ne. Akwai abin da muke ce mishi tanzil, akwai ta'wil. Tanzil shine a lokacin da ayan ta sauka me ta nufa, zahiran tana nufin kaza ne, to shine tanzil kenan. Ta'wil kuma an awwala shi, gashi zahirin shi kaza ne amma yana da wani ma'ana ɓoye. Kaga da wata ibara da zahirin ma'ana da ɓoyayyen ma'ana, da zahar da baɗan kenan. Yawa, to zahar shine tanzil, baɗan kuma shine ta'wil. Yawa, sai zama zahirin magana an ce kaman laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, an ce an baka labarin Saba ne da mulkin Saba da su, amma tawilin sa ana magana da Quraishi. Kaga ana magana da Quraishi ne, su da aka yi musu ni'ima suka yi butul, aka butulci, aka aika musu da annabi cikin su suka ƙaryata shi, suka kiyar. To amma kaga in ka ce zahirin magana wancan, amma tawilin sa wannan. Haka nan da yawa Alqur'ani yana da wannan, sai ya zama tanzil din shi daban, ta'wil din shi daban. Sannan kuma ya ce wani lokaci kuma maganan baya kama da maganan mutum ko aikin mutum. Yace so zan baka misali, in ji Amirul, yana ga mashi wanda yake ayi tija yake gaggaya masa, sa'un bika bi misalin lidhalika taktafi bihi insha Allah. Zan baka misali dangane da wannan, kuma wannan zai gamsar da kai insha Allah. Yace kaga faɗin Allah ta'ala: falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Wannan a aya kaga a nan Allah ya sa aikin annabi aikinsa, baka ga tawilinsa ya bambanta da tanzil ɗinsa ba. To misalin inda yake balhum bil qa'i rabbihim kafiru, to sai ya kira ba'af liqa tashi su balhum bil qa'i rabbihim kafiru, sun kafirce da gamuwa da Ubangiji. Su me gamuwa da Ubangiji? Tashin kiyama. To kuma sai ya ce allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ya ce yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim ay yuqinuna, ma'anansa yuqinuna da kuma sun tabbatar za su gamu da ubangijinsu. Wato da kuma faɗin da yake ya ce misalin wannan da yasa muka kawo wannan ruwa kenan, misalin wannan ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim, ay alaysa yuqinuna annahum mab'uthun, ma'anan sa kenan alaysa yuqinuna annahum mab'uthun. Kaga ala yazunnu ba zato ne ba, yawa ba zato ne ba, ba su wayannan mutane ba su zaton za ta ba haka abin ke ba, ashe ba su sakankance ba. Kaman faɗin zanna yana zuwa da ma'anan sakankancewa da yawa alƙur'ani a ciki. Har wala yau a hadisi mai tsawo a cikin ihtijaj din har daga Amirul Mu'minin yake cewa wara al-mujrimuna nara fadhannu annahum mulaquha, fadhannu, mujrimai suka ga wuta suka tabbatar suka sakankance su za su shige ta.
Annahum muwaqi'uha, su mai su auka mata. Ga wuta an zo da ita ranar kiyama, mujirmi kuma ya sanya aikin yan wuta, yanzu yana zato zai shiga ne? Yawa ya tabbatar ne. Zannu annahum, ma'ana yani tayaqqanu annahum dakhaluha, sun sakankance su sun shige ta. Haka nan faɗin Allah ta'ala, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, inni zanantu, na tabbatar ne, na sakankance ne, ba na ina zato ba, ni zan gaba da dama da hisabin Ubangiji a cikin surar. Amma a cikin munafiqun kuma da ya ce wa tadhunnuna billahi dhununa, to shi kuma me zanna a nan menene? Sun tabbatar ne, suna zato ne. Yace fa huwa dhannu shakkin wa laysa dhannu yaqin. Kaga akwai dhannu yaqin, akwai dhannu shakk. Zann iri biyu ne, ko ba lura? Zann a cikin Alqur'ani iri biyu ne, da zannu yaqinin da zannu shakk. To wa'annan wurare da muka karanto daban-daban da zannu yaqin ne, amma wa tadhunnuna billahi dhununa a suratul Ahzab zato ne, shakka ne. Sai ce anya ku al'amarin rannan sun ga mutuwa, sun ga Amr bin Abdul ya shallake handak ɗin da suka yi, ya dun faro su, suka tabbatar rannan suka ce anya kuwa za mu sha kuwa. Har ma suka ce ma wa adanna Allahu wa rasuluhu illa gurura. To wannan sun sakankance ne koko yanzu ba su tabbatar anya ma wannan ma da gaske ne. To ka gani. To wa zannu zannani, wannan fadan amirul mu'minin ne alayhi salam. Zato zato biyu ne, a zannu kai ba zan ce zato ba, zannu zannani, zannu zannu iri biyu ne, zannu shakkin wa zannu yaqin. Fa ma kana min amr al ma'ad min adh-dhanni fa huwa zannu yaqin. Duk abin da ya zama zann in ka gan shi dangane da ma'ad, makoma lahira, dangane da lahira, in a lahira ne ana maganar lahira ne, to zannu yaqin ne, sakankan cewa ne, ba zato ba ne. Wa ma kana min amri duniya fa huwa ala shakk. Al'amarin duniya ne, kaga wannan ya baka ma'auni da zaka gane ma'anan zan, wani zan ne na yaqini. Mene ma'anan wadhannuni idh dhahaba maghadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wasu sai suna fassara shi da wai zato ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hasha an yakuna annabin Allah yana zato. Fa zanna allan naqdir alaihi, na ya sakankance ba za mu kuntata masa ba. Su suna cewa wai ya zaci ba za mu sami iko akan shi ba. Har Imam Rida yake cewa haka ne ya kafirta, wai ya zubi ya tabbatar Allah ba zai kuntata masa ba. Din an lan na kadira ba yana nufin mu sami iko ba ne, ba za mu kuntata man shi ba. Qadara alaihi rizqu, man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. Qadara alaihi an kuntata mishi kenan arzikin shi. Fa dhanna Allah na ya tabbatar, wato zanun ya tabbatar ba Allah ba zai kuntata mishi ba ne, ba wai yana zaton Allah ba zai iko akan shi ba ne, wa iyazu billah, kamar yadda wasu ke fasara shi. To kaga wannan kenan. To wa'annan mutane ba su tabbatar ne ba, ba su sakankance ne cewa za su tashi ranar kiyama, shine ma'anar shi. Ai alaysa yuqinuna annahum mab'uthu, shine. To liyawmin azim, yau mai kumun nasu rabbil ranar da mutane za su tsaya ga rabbul alamin. Aka ce rannan tsayuwan kuwa kamar yadda ya zo ruwayoyi daban-daban a cikin Awalil Ali, a cikin hadisi cewa ya ce ya ƙumu na hatta ya giba ahaduhum fi rahshihi ila ansafi udhanai. Lokaci na ƙurewa ko mutum zai tsaya a cikin jibinsa har sai ya kai ainihin fatun kunnuwansa. Wato mutum a cikin Majma'ul Bayan ya ce ya zo a hadisi cewa ya na fi rahshihim ila ansafi adhanihim, har za su zauna a cikin jibinsu, kowa jibinsa da zai yi zai nutsa cikin jibin har sai ya riƙa daga hancinsa da bakinsa kada ya shiga mashi baki da hanci. Jibin da ya fito daga jikinsa ba da jikin waɗansu mutane ba.
Wa fi hadisin akhar yaqumuna hatta yablugha ar-rahshu ila atraf adhanihim. A cikin wani hadisin kuma, hadisin Sulaim bin Amir daga Miqdad bin Aus, ya ce naji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa idza kana yawmul qiyamati udniyati shamsu min al-ibadi hatta takuna shamsu miqdaru milin aw milaini. Idan ranar kiyama ta kasance, za a kusanto da rana ya zuwa ga bayi har ya zama gwargwadon mil ko mil 2. Qala Sulaim, mai ruwaya Sulaim ya ce fala adri ama safatul ardi amil mil alladhi yaktahilu bihi al-ayn, yuktahilu bihi al-ayn. To mil ɗin nan, kalmar mil ana ce ma mashayin tozali mil da Larabci, akwai kuma mil na tafiya. To sai ce ni ban sani ba, mil ɗin na tafiyan ƙasa ne ko mashayin tozali ne? Ka san ko in mashayin tozali ne, ya tsawonsa yake? Wai ko da rana aka ce yanzu ranar da muke jin zafinta, tsakaninmu da ita milamilai, zayan an sa shamakai ma daban-daban. Yanzu da dan adam yake ɗimama yanayi a wani wuri, yana tsaga wayansu shamakai da ba a gani, ana ji samun matsanancin zafi. To ballantana a ce an gurguso da ita, ko da mil ɗin tafiya ne ko mil 2 na tafiya, ai kaga mutane an narke an gama. To bambanta sai ce ni ma ban san ko mil ɗin nan yana nufin mashayi ne, mashayin tozali, tsawon mashayin tozali ba. Sun maƙal, sannan mai ruwa ya ce, shi Sulaim ya ce saharatuhum shamsu fa yakununa fil arqi bi miqdari a'malihim. Sai su ainihin rana ranar ta gasa su, zai su zama a cikin jibinsu gwargwadon ayyukansu. Wannan yana nufin abin da annabi ya faɗa kenan. Fa minhum man ya'khudhu ila aqibihi wa minhum man yarjimuhu iljam. Akwai wanda zai kama shi zuwa ainihin kaman ka ce ainihin kungurinsa kenan, akwai kuma wanda zai nutsar da shi nutsewa. Qal, sai mai ruwa ya ce, shi Sulaim ci fara aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yushiru bi yadihi ila fi, yana ya lokacin da yake ci akwai wanda zai mashi linzuruwan, zai mashi linzami, sai naga yana nuna bakin sa, wato zai kawo hawajen ba zai riƙa daga bakin sa kenan. Yarjamuhu iljama. Yace awradahu Muslim fi sahih, Muslim ya ruwaito wannan a cikin sahihinsa. A cikin Rawdatul Kafi cikin irin wannan, zan tsaya nan bayan wannan ruwaya insha Allah. Daga Dawud daga Hafs daga Abi Abdullah ya ce masalun nasi yawmal qiyamati idza qamu li rabbil alamin mithlu sami fil qib laysa lahu min al ardi illa mawdu' qidratihi kasahmi fil qidrati ko qidrati ko qadamihi yake nufi, kasami fi kinani ki fi kinanati la yaqdiru an yazula hahuna wala hawa. Yace in mutane suka tsaya ga rabbul alamin a ranar alkiyama, za su zama kamar kibau a cikin kwari. Kwari gidan da ake zuba kibau ne, akan tura ne, a tura wannan, tura wannan, dan sannan a mayar a rufe. Yanzu ba zamanin kibau ne ba, ballanta namu sai dai mu koma tarihi kenan. Da da ne mutane kowa zai gane abin da ke kwari gidan da ake zuba kibau ne a rufe. To idan ka zuba kibau suka yi rako-rako, ba mai da ka yi, za ka ƙara kibau ɗin, sai ka tura, ka tura, ka ga ba wanda. To yace rannan haka nan mutane za su tsaya a ranar kiyama, an takuru, kowa ba shi da wani wuri illa inda zai sa kafansa kawai, ba zai iya motsawa nan da nan ranar tsayuwa. To Allah ya rahamshe mu rannan. Insha Allah na ɗauko maganan taɗifi, zan mun zo nan gaba zan sake daga taɗifi ɗin sosai, in yi maganan a gane taɗifin nan ba na mudu ba ne, har da masu karɓo allocation, cikakken allocation su ki aiki yadda ya kamata, duk tankwara ne gaba ɗaya insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يا الله،